A ranar Asabar 26 ga watan Oktoban shekara ta 2024 ne aka fara gasar cin ƙwallon ƙafa ta MI Hassan First Edition Peace and Unity Cup, wasan da aka shirya shi domin zaman lafiya da haɗin kan matasa a faɗin jihar Kaduna. Mun zanta da wanda ya shirya kuma ya ɗauki nauyin wannan gasa, wato shugaban kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited kuma leader na 5TU a jihar Kaduna, Alhaji MI Hassan, ya mana ƙarin bayani kan makasudin shirya wannan wasa.
Mun haɗa wannan competition ne saboda kawo zaman lafiya, musamman ma a ɓangaren matasa, kuma da janyo hankalinsu daga abubuwa wanda suka shafi zaman banza, shaye-shaye da wasu abubuwa na harkokin ƙwaya. To wannan abubuwan ya ɗauki hankali na gaskiya na haɗa irin wannan wasa. In ba kuma ta ba, kwanaki da muka haɗa irin wannan wasa wata ɗaya da ya wuce, na yi muku alkawarin cewa insha Allah rabbi akwai gagarumin abubuwa da insha Allah za mu zo mu gabatar a wannan jiha namu mai albarka da jihar Kaduna, wajen ƙara janyo kan matasanmu domin su zo a gudu tare kenan a tsira tare. Don gaskiya ni ba na son in ga matashi ya kai munzalin da zai tashi ya nemi kanshi, ya nemi nashi na kanshi, in gan shi a zaune. Gaskiya ba na son wannan. Ni na ce kowa ya riga ya zo ya buga ƙwallo free, ba na son ansa kuɗin kowa.
Wato babu kuɗin rajista kenan na wasan?
A'a, ban ce ansa kuɗin kowa ba, kuma duk team ɗin da ya ji an ce ya ba da kuɗi ya sanar da ni. Ina da officials, ina da mutane na, a sanar da su. Ko ta bayan fage ne wani team ya ce wai yau ya ba da wani abu, ko cin hanci ne, a sanar da ni. Domin na haɗa wannan wasa ne free, kuma na sa kyaututtuka wanda zai isa kowane team. Na wadata wannan competition da duk abin da ake nema. Ba na sa ansa kuɗin kowa. Kuma alhamdulillahi magoya baya, musamman ma ɓangaren fans, su ma sun ba mu haɗin kai 100%. Sannan kiran da zan musu, don Allah su ƙara ba da goyon baya 100%. Akwai abubuwa wanda za su zo mana sama da irin wannan insha Allahu rabbi, in dai an tafi abin yadda ya kamata. Kuma ina nan insha Allahu zan ci gaba da taimaka ma dukkanin wasu matashi da ke jihar Kaduna insha Allahu rabbi. Wannan shine burina insha Allah.
Mun zanta da wasu daga cikin masu horar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ke cikin wannan gasa, sun kuma bayyana farin cikin su na shirya wannan wasa da aka yi.
Sunana Hamza Abdullahi, coach ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ɗanmani United. Su wannan 5TU ɗin nan da suka sa wannan gasa, su ma muna musu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya taimake su, mu ma Allah ya taimake mu. Na gode.
Sunana Salisu Ibrahim, an fa sani na da Coach Away. Ina matsayin coach ɗin Badiko United. To alhamdulillahi mun buga wasan mu tsakaninmu da Ɗanmani United, kuma dama wasan derby ce tsakaninmu da su. Dama suna neman mu da friendly, muka kiyarda, sai Allah ya haɗa mu a league.
Ce wasa ce ta hamayya.
Eh, wasa ce ta hamayya. Allah ya haɗa mu da su, kuma Allah ya ɗora mu kansu, muka samu ci ɗaya ba ko ɗaya.
Su ma 'yan wasan sun nuna farin cikin su na kasancewa a cikin wannan wasa na MI Hassan Peace and Unity Cup.
Sunana Bello Yahaya, Dan Mani United. Muna mushi fata alkhairi a koda yaushe saboda yana ƙarfafa mana gwiwa mu matasa yau da gobe. Wannan abubuwan da yake yi ko wasunsu da suke yi suna hana mu yin wasu halaye da wanda ba su kamata ba. Muka zo muka ɗauki wannan abu a matsayin kariyar mu, muna neman roƙon Ubangiji Allah ya taimake mu a kanta. Idan Allah ya sa muna da daman cin abinci, Allah ya taimake mu. Wayanda ba su da ita kuma, Allah ya canza mana da mafi alkhairinsa.
Sunana Abdullahi Musa, wanda aka fi sani da Abdullahi Furo, ba da kawai United ba. To alhamdulillah, wanda ya shirya wannan wasa sai dai mu mashi fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ida nufi da manufar abin da ake nema. Shine addu'a da zamu yi masa.
Kimanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 16 suka samu cancantar shiga wannan gasa. Duka wasannin za a buga su ne a LEA Maimuna Gwarzo da ke unguwar Sunusi, Kaduna.
Lamba 28. Badiko United sun sa ƙwallon farko.